Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi a wannan lokaci tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka wato sojojin ƙasar Najeriya sun samu gagarumar wato cafke wasu 'yan bindiga a wato jihar ta Zamfara ta Najeriya, wadda take fama da wato matsalolin tsaro na wato ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP da 'yan bindiga, har da wato ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Wanda masu sauraro, sai ka biyo mu cikin wannan bidiyo namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Kamar yadda wato sojojin brigade ta wato ɗaya ta rundunar wato sojojin Najeriya ta da take aiki daga wato sansanin soji na wato Kaura Namoda sun kama wato wasu mutane biyu da ake zargin wato 'yan ta'addancin wato ƙaramar hukumar wato Kauran Namoda ta jihar Zamfara. Gidan talabijin na Channel ya rawaito cewa wato kamen ya faru ne yayin wani sintiri na dare wato da sojojin suka gudanar a yankin, bayan wato sun yi arangama da su yayin wato sintirin. Mai magana da wato yawun rundunar sojin wato Brigade ta ɗaya ta da ke wato Gusau, Yusuf Muhammad ne ya wato bayyana hakan a cikin wato sanarwar a ranar. Rundunar ta ce wato mutum biyun 'yan asalin wato ƙauyen Lela ne da ke ƙaramar hukumar wato Maradun wato ta Zamfaran. Inda sojojin sun ƙwato wato bindigar AK-47 guda ɗaya, bindiga ne da aka wato ƙera a gida guda, magazin wato bindiga biyu da harsasai wato guda 55 na wato. Haka kuma wato an ƙwato wato harsasai wato guda 18 da babura guda wato ɗaya, rediyon sadarwa guda biyu da wayar hannu guda ɗaya, wanda babu shakka duka an samu wato wannan gagarumar ƙwato su ne a wannan sumame da aka yi na wannan sintiri a jihar Zamfara, wanda aka kama waɗannan 'yan bindiga. Kada dai ka shafa, masu sauraro, da idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Bayan haka rundunar ta ce ta ƙwato wato na'urar MP3 guda biyu, rigar wato camouflage, hular wato soji guda biyu, jaka da kuma wato naira wato 45,000, 44,500. Binciken wato farko da aka yi wato kan wato wayar daga ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi ya gano wato hotuna da bidiyoyi da ake ganin wato za su iya zama muhimmiyar shaida, amma jami'an na ci gaba da wato tantance su. Kwamandan wato riƙon ƙwarya na Brigade ta wato ɗaya, Kanal wato Janar wato Umar Kanal wato J Umaru, ya ba wa wato sojojin bisa jajircewa da ya yaba wato sojojin bisa jajircewa da wato ƙwarewa, tare da umartar su da su ci gaba da wato kai hare-hare da wato sintiri domin hana wato 'yan ta'adda da sauran masu aikata wato laifuka damar gudanar da ayyukansu a yankin.
Wanda babu shakka yanzu haka, masu sauraro, nan makama ƙarshen wannan labarai namu. Amma kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.